Islam ya hana yanke hukunci akan zato. Duk wanda yake yanke hukunci akan zato, to ƙarshen abin da yake biyo baya shine nadama da ciza yatsa. An taɓa yin wani miji da mata, Turawa ne, suna zaune zama na aure, daga su sai karansu a cikin wannan gidan. Sun daɗe suna neman haihuwa, sai daga baya Allah ya azurta su da haihuwa. Wata rana sun ajiye yaron a cikin ɗaki, suka fita waje domin motsa jini. Suna cikin motsa jini sai suka ga karensu ya fito daga cikin wannan ɗakin da suka ajiye yaron, bakinsa duk jini. Shikenan matan tana ɗaga kai ta ga karen nan bakinsa duk jini, ta ce shikenan ya kashe mana yaro. Shi ko mai gidan nata daga jin wannan maganan, ƙarfen da ya ɗaga wanda yake exercise da shi kawai ya sake shi akan karen nan, nan take karen ya faɗi ya mutu. Ko da suka ruga a guje suka yi ɗakin da yaron yake, sai suka je suka tarar da wani maciji ne ashe ya zo ya kashe wannan yaron. Shi kuwa karen nan ya yi faɗa da macijin har ya kashe wannan macijin a ɗaki. Saboda baƙin cikin abinda wannan mutumi ya yi wa wannan kare, bai san lokacin da ya haɗiye zuciyarsa bai faɗi ya mutu. Saboda haka yanke hukunci akan zato ba tare da bin diddigi da tabbatarwa ba, ƙarshen abin da yake biyowa baya shine nadama da ciza yatsa.